Wallahi dole ne mu bi wani gwamnatin nan, jama'a. Duk wani ma'aikaci wanda ya kisa da munafinci ga tafiya, na rantse da Allah, bakin kujerar ɗan kan bura uba. Billahi allazi la ilaha illa hu, duk basaraken da ya mu wannan jam'iyya gwamnati izgili, billahi allazi la ilaha illa hu, muna cin rawanin shi. Wallahi, wallahi, ba mu da abin da ya wuce mu kare mutuncin gwamnati. Babu wanda muke jin shakku abin da ya shafi ga mutuncin gwamnati. Wallahi tun da mai girma gwamnati ya mutunta Sakaba, wallahi sai mu mutunta shi, kuma dole mu kare mutuncin shi wallahi. Don haka ma'aikaci, ka shiga taitayinka, ka bi gwamnati. Wallahi ka bi gwamnati. Wallahi ma'aikaci, ka bi gwamnati, ka nemo ma gwamnati jama'a. Wallahi in kana da kujera, kowa a ubanka muka san kujerar ka tana da amfani, ba ka fito ma gwamnati jama'a, wallahi muna cire ta mu samu amfani. Amma baka isa an ba kuna saman kujeri, babu abun da kuke cikin nama siyasa, babu uban da ya sai muna wani iskanci wallahi. Ko kai ka zo a yi siyasa da kai, ko ka taimaka ma jam'iyya, ko kuma ka taimaka ma talakawa, ka je a fito mutane, ko wallahi ka aje kujerar nan. In kana kurin cewa kana da ilimi, wallahi tallahi muna nan da masu ilimi birjik. In na diba na haka, mai digiri ya huko min ga Ibrahim Sakatare, ga an ce Muhammad da yake yi, yana nan stand by. Wallahi tallahi yana, ban san kujera uban da Ibrahim Sakatare bai rikawa ba. Saboda duk uban da ya ce zai ma gwamnati izgili, sai mun mu shege izgili. Don haka duk mai babban kujera, ka bi gwamnati, shi an zaman ka lahiya. Wallahi ko mu aza Ibrahim Sakatare saman kujera ka kowa ubanka. Babu ruwanmu da wani Ibrahim Sakatare yana karatun wane ne, mu yake karanta, duk abin da ya karanta, wallahi ko babu hanya muna yin shegiya ya wuce. Siyasa za a yi siyasar da ba a taɓa yi ba, don an ba mai yi, an ɗauko yara. In ka dibi Alhaji Dauda, ba ƙaramin ƙato mai ƙarfi ba ne wallahi. In ka dibi Alhaji Sabo, ba ƙaramin ƙaton mai ƙarfi ba ne. To ko na bala'i kun ka zo, wallahi kuna barin ba iri na da na tsoho ba. Daga ƙarshe,